A cikin maganganun ka, Kawu, ka zo kana maganganu wanda suke suna kama da hassada. Ni ban taɓa tunanin za ka yi hassada gadar da ake mu talakawan jihar Kano ba. Kana magana wai an yi gada, wai saboda gada, wai in gadoji ne, gwamnonin baya sun yi gada amma an zo an kada su. Shi Abba ba da gada yake tawassuli ba. Abba da abin da yake tawassuli da shi a gurin Allah shine yadda yake faranta ma al'ummar jihar Kano. Magana aiki dai baka zo ka ce abu ba aiki ba. In ka ɗauko abu sa'anninsa gwamnoni da suke arewacin Najeriya, baka da wani gwamnan da yake aikin da Abba yake yi. Saboda haka yanzu abin da ya rage muku shine ku lallaɓo ku jawo Abba a jikinku, ku masu buƙatar gwamna, ku ce kuna ƙaunar shi, ku ce ya raura da mai gidansa, alabashi daga baya kuna jawo shi, kuna raba shi da Kwankwaso, kuna raba shi da Kwankwasiya, gatan shi kun san cewa ya ƙare, sai ku zo ku shatale mai kafafuwa cikin sauƙi.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah godiya da irin ni'imomin da yake mana. Dama Allah ya gaya mana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ɗan adam ya ce zai ƙididdige ni'imomin da Allah ya masa, ba zai iya ba. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Kuma muna ƙara yi ma Allah godiya yadda yake taimakon wannan gwamnati tamu, yake haska ma shi jagoran wannan gwamnati, Injiniya Malam Abba Kabiru Yusuf. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da haska masa, kuma Allah ta'ala ya riƙo da hannayensa ya aikata daidai. Duk abin da yake na kuskure ne, Allah kada ya kai hannun shi gurin. Duk abin da yake na alkhairi ne, Allah ya sa ya yi wanda zai faranta ma al'ummar jihar Kano. Allah ya ba shi ikon sauke wannan amanai ya gama lami lafiya. Duk wani abu na kuskure, Allah kada ya ba shi ikon damar yi. Kuma abokan aikin shi duk waɗanda za su taimake shi ya nasara, Allah ya ƙara haɗa shi da su. Waɗanda kuma suke su rinƙa jan cunarsa, Allah ya barranta shi da su, Allah ya matsan mashi da su. Duk waɗanda suke son su matsa mashi, Allah ya matse su. Waɗanda suke son su takura mashi, Allah ya takura mashi. Abu na gaba kuma saƙo ne wanda shi Malam Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo. To saƙon shi mun ji saƙon shi kuma mun karɓa, kuma muna gaya masa cewa maganganun da ya yi, ya gane cewa in zai yi magana ba fa a falon ɗakin shi yake ba, duniya yake magana, kuma duniya tana da faɗi, kuma al'umma suna da fahimta kala-kala. Kuma shi ilimi, duk wanda ya yi ilimi ya wuce a yi mashi wayo. Babban abin da nake son in gaya mashi, maganganun shi gaba ɗaya sun tabbatar da cewa akwai alamar tambaya akan yadda yake alƙanta kanshi da addini, yake ganin kanshi kamar shi wani masanin addini ne ko shi malami ne. To wannan abin yana nuna cewa anya shi in malamin ne ma, to malamin Allah da Annabi ne. Kuma abin da nake son in gaya mashi, maganganunsa akwai kurakurai. Kurakuran da yake cikin maganganunsa shine me? A kai a tarihinka na farko ba mu san shi da gaya ma shugabanni gaskiya ba. A tarihin shi ba mu san shi da gaya ma shugabanni gaskiya ba, musamman idan suna kan mulki. In ka ɗauko tarihin shi, ya zauna da Malam Ibrahim Shekarau, ba mu taɓa ganin lokacin da ya zo sai fili ba ya miƙe ƙafafuwa ya kama jawo ayoyi yana gaya Malam Ibrahim Shekarau kaza da ake ba daidai ba ne, bayan kuma al'umma sun san cewa an yi abubuwa na kurakurai a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Mun ga yadda aka yi ciwa ka ciwa tashi da dukiyar al'umma, irin yadda aka ƙyale ciyamomi suka yi abin da suka ga dama, aka ƙyale kwamishinoni suka yi abin da suka ga dama. Akwai kwamishinan da Shekarau ya je da ya ga ɓannar da ya yi, sai da ya ce Allah ya isa, ya sa kuka. Duk a wannan gwamnatin an ga yadda matan gwamna suka yi abubuwan da suka yi, an ga yadda aka yi ta ɗiba kuɗi ana danƙara wa masarauta lokacin da 'ya'yan yara suke zaune a kan fulo. Shi lokacin ne ya zo sai mu hakimai motoci farado farado. Duk lokacin nan baka zo ka gaya mu ka ce ba daidai ake ba. To abin da muke son mu gaya mashi shine me? Ya sani magana na gaskiya, maganganun shi mu ba mu ji daɗin sa ba. Kuma sannan ya zauna da shi, ya zauna da Ganduje tsawon shekarun da ya tare da Ganduje, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa yin gwamnati wacce aka yi gwamnati aka yi rashawa ba, aka yi abubuwan da ba su dace ba irin gwamnatin Ganduje. Amma ba mu taɓa ganin Kawu ya rungumo hannun shi ba ya zo ya samu Ganduje yana ma Ganduje nasiha.
Wannan kaga mu abin za mu ɗauka babu nasiha ba ɗabi'a shi bace, ba mu saba wannan, wani sabon al'amari ne zo man da shi. An yi gwamnatin Buhari da shi aka yi, su ne ma suke kinkimar bajar su kai, kuma ba mu taɓa ganin ya zo ya yi ma Buhari nasiha ba. Yanzu ga gwamnatin Tinubu da ake yi, ya bar Tinubu a Abuja, wanda duk duniya an san Tinubu na buƙatar nasiha. Kuma a rayuwar da ake ciki ba ka da wanda zaka kira shi da babban munafiki sai wanda zai tsallako daga Abuja bai yi ma Tinubu nasiha ba irin yadda ake azabtar da al'umma, amma ya zo Kano ya ce zai sa Abba ya mashi nasiha.
Baka gani yana daga cikin hakkokinsa, saboda yana daga cikin wanda aka yi yaƙin neman zaɓe da su aka kawo gwamnatin? Tunatarwa ai ba aibu ba ce.
Wa mu ga ba mu ga aibin tunatarwa ba. Abin da nake gaya maka cewa ba ɗabi'a shi bace. Da a ce mun san shi akan wani ɗabi'a, to in yayi za mu ce dan Allah yake yi. Ai na gwada kan shi malami ne. Abin da kuma nake son in tunatar da shi ya gane cewa a 2014 lokacin da aka yi maja, ya shigo aka haɗu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Lokacin da muka je a Indo Stadium aka zaɓi Haruna Doguwa a matsayin ciyaman na jam'iyyar APC. To ina son in tuna mashi, duk da na ga a lokacin nan ya shigo da babbar riga yana ganin kamar su ne jam'iyya. Kuskuren nan da ya yi, in ya ƙara irin wannan kuskuren a rayuwa wanda ya ma Allah batulci, kada ya manta a lokacin nan dama shi abin da ya zo nema a shi kujerar gwamna ce. Ba irin magiyar da Kwankwaso bai mashi ba da mutane masu mutunci a Kano, ya haƙura kada ya nemi kujerar gwamna, amma ya nace ya ce sai kujerar gwamna. Aka ce mai gara, ya ce ai shi ya girma wannan rab ɗin, ya fi ƙarfinta. Ya ma Allah batulci, Allah ne ya bashi, saboda ya san cewa a yankin shi ba shi kaɗai ya fi kowa cancanta ba, amma Allah ya ɗauki wannan rab ɗin ya basa. Amma ya zo yi ma Allah batulci ta neman gwamna, kuma gwamnan da bai samu ba, sai gashi ya dawo ƙarƙashin Ganduje yana kamun ƙafa a taimaka a yi mashi wannan kujerar ce ita ba shi wahala har kotu ya bi ta. Banda abin da Ganduje ya mai lokacin da ya je neman sanata, an ga yadda ya kama share gumi yana kuka, duniya tana ganin shi saboda irin adalcin da Ganduje ya masa. Amma yau yana ganin cewa Kwankwaso ba mutumin arziki ba ne, bai kamata a yi mashi biyayya ba. Kuma sannan ina son in haska mashi ya gane cewa a wancan lokacin da ya wannan abun, ya gane cewa fa Allah ya butulci. Kuma duk a maganganun da ya zo ya faɗa, shi fa Abba ya gama sallama duk wanda yake son ya raba shi da Kwankwaso. Ya ce shi tsakanin shi da Kwankwaso shekara 40 ɗin da aka yi ba a samu saɓani ba. Wannan mulkin na shekara 8, idan Allah ya sa muna raye, ba zai sa ya sa'a ma Kwankwaso ba. Kuma Abba ya sha gaya muku cewa akan wannan kujerar zai iya haƙura da kujerar gwamna ya ci gaba da yi ma baban shi biyayya. Tsakanin Abba da Kwankwaso uba ne da ɗa. Kuma abin da duk a cikin maganganun da Abba ya na hirarsa, maganganu ne masu cike da tauhidi da ikilasi. Ya nuna ma duniya cewa shi fa ko tenuwa ɗaya Allah ya kaddara zai yi, shi ya gode ma Allah saboda Allah ne ya bashi. Abba bai gwada shi mayan gwamna ba ne ba. Amma a cikin maganganun ka kawo ka zo kana maganganu wanda suke suna kama da hassada. Ni ban taɓa tunanin za ka yi hassada gadar da ake mu talakawan jihar Kano ba. Kana magana wai an yi gada, wai saboda gada, wai in gadoji ne gwamnonin baya sun yi gada amma an zo an kada su. Shi Abba ba da gada yake tawassuli ba. Abba da abin da yake tawassuli da shi a gurin Allah shine yadda yake faranta ma al'ummar jihar Kano, yadda yake shiga cikin damuwarsu duk lokacin da ya ji an zalunce su, duk lokacin da ya ga suna cikin wani hali, kamar wa'annan yaran da aka je aka anso kwanan nan. Kowa ya ga cewa Abba ya gwada kishi, wanda inda a lokacin Ganduje aka samu wannan matsalai da kowa ya ga yadda ake yi a Kano. An zo an sace man yara a lokacin Ganduje, me yayi? Abin da ke sa in gwada mu cewa shi Abba mutumin kirki ne, kuma al'ummar Kano ce a gaban shi, kuma al'ummar Kano sun gamsu da abubuwan da Abba yake musu. Kuma muna kira Abba ya ci gaba da kyauta ma al'ummar jihar Kano. Kada a ɗauke hankalinka, mai girma gwamna, da wannan ayyukan alkhairin da ka zo kana yi. Sun ga ba ta inda za su ja maka cuna. Magana aiki dai baka zo ka ce abu ba aiki ba. In ka ɗauko abu sa'anninsa gwamnoni da suke arewacin Najeriya, ba ka da wani gwamnan da yake aikin da Abba yake yi. Saboda haka yanzu abin da ya rage muku shine ku lallaɓo ku jawo Abba a jikinku, ku masu buƙatar gwamna, ku ce kuna ƙaunar shi, ku ce ya raura da mai gidansa, alabashi daga baya kuna jawo shi, kuna raba shi da Kwankwaso, kuna raba shi da Kwankwasiya, gatan shi kun san cewa ya ƙare, sai ku zo ku shatale mai kafafuwa cikin sauƙi.
Wai wannan abubuwan da suka faru da ita hirar da shi mai girma gwamna ya yi da kuma abubuwan da Kawu Sumaila ya faɗa. Baka ganin ya kamata a ce an zo an ƙara zama, tun da dai Abba ya toshe waccan ƙofar da ake ta magana tsaya da ƙafarka, a zo a zauna a haɗa kan 'yan jam'iyya duka a yi sulhu don a yi tafiya ɗaya a tsira tare?
Shi fa a maganganun Kawu fa abin da fa yake magana yana gwada cewa Madugu ba adali ba ne. Duk in ka fahimci maganar shi, abin da yake nuna Kwankwaso ba adali ba ne. Kwankwaso yanzu yana masa ramuwar gayya. Kwankwaso bai ba su takarori ba na ciyamomi. Kawu, lokacin da ka zo a cikin damin da ka dawo cikin mu, Ka tabbata ba masu buƙatar wannan kujerai da aka baka ta sanata? Ba haƙuri aka ba su ba, aka ce su su haƙura. Yau kuma irin wa'annan da aka ba haƙuri, aka ce ku ku haƙura a taimaki irin wa'annan wanda suka daɗe shekara da shekaru aka tallar wannan tsarin lokacin da kuna can kuna sharɓar roman Bahariya da Gandujiya. Sai yanzu kuma a zo a ce su ba mutane bane ba, ba za a kyauta musu ba. Sai kawai ka zo kai kan kawai ka sani. Kuma mu abin muke ga muku, in za ku tafi dan Allah ku tafi, ba sai ku rinka zagin mai girma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ba, ko kuna mashi habaici, ko kuna son ku haddasa rigima a cikin mu. Ku tafi salin alin. 2019 babu ku, muna tare da Allah, mun kayar da ku. Ku ke da federal government, ku ke da state government, amma duniya ta tabbata an kayar da ku. An zo 2003, duk waɗanda suka rage ba irin abubuwan da ba a faɗa ba, amma Allah ya turmushe mana ku, muka kayar da ku. Kuma mu kawo ba mu san ka da magana fa nasiha ba. A gaban ka Abdullahi Abbas ba irin maganganun da bai rinka yi ba, ina yi ma Allah ma izgili. Ba mu taɓa ganin ka zo kai mai nasiha ba. Nasiha ba aikin ka bace, kai ɗan siyasa ne, ka daina hawan mumbarin nasiha. Ka kyala malamai, idan sun ga akwai abin da ya kamata a yi nasiha, su nasiha. Ka zo kai mu ci gaba da taka siyasa da kai. Ko muna gaya muku cewa wallahi azin duk wannan abubuwan da kuke yi, mun sha gaya muku, wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Kuma wallahi azin wannan abubuwan da kuke ba za ku taɓa nasara ba. Abba, ka ci gaba da yin aiki, ka ci gaba da faranta ma al'ummar jihar Kano, suna tare da kai. In Allah ya so yadda za ka yi nasara. Ka ci gaba da bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda ya bi za a bi shi. Wannan shine ka'idar rayuwa. Kuma in Allah ya so yadda lafiya za ka gaba. Kuma shi Abba bai taɓa takama da wasu abubuwa ba. Abin da muke takama da su a cikin tsarinmu na siyasa, talakan nan da kuke rainawa, talakan nan mu shine namu. Bayan da yawa mun san cewa lokacin zaɓen ba fitowa ma suke ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Ni saƙona da zan tura, ina tura shi gurin wannan shi ma rabin wanda ya ce ya sauka, ɗan dala. Muna gaya masa cewa mun sani cewa shi kujerar gwamna yake nema, ko mun sani cewa dama a zuciyar shi ba zai taɓa barin Kwankwasiya ba sai ya amfana. Inda a ce shi zaki ne, kamata ya babu kujera, ya kamata ya tafi. Lokacin ne ya kamata ya ce ya ba Kwankwasiya, ba sai da Kwankwasiya ta gama sa mai riga da wando ba sannan ya tsallaka ya ce wai shi ya girma, wai a zo a yi madaki kawai. Muna gaya mashi mun tabbata Abba bai da maƙiyin da ya wuce shi. Tunda muke fita da Abba muna kamfen a ofis ɗin Abba, mun ɗauki wajen shekaru 4 muna fita, bai taɓa zuwa so ɗaya ya raka mu kamfen ba. Idan ka ga ya fito, sai dai ma da shi a hanya lokacin da aka bashi takarar sanata. To saboda haka bai san wahalar kafa gwamnatin Abba ba. Abba bai buƙatar wani shawararsa, tunda shi ya ga cewa Kwankwasiya ta ga mai rana, ya ci ya ƙoshi, wuyan shi yayi kauri, to ya tafi. Muna gaya mashi umma ta gaida assa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.